Roƙon al'ummar Musulmi taimaka a cikin halin da nake ciki, ba sai na faɗi sunan ta ba.
Ina so ki gane Zee. Wasu ma suna ganin ciwon da kike, wallahi tallahi ba gaskiya bane, because su ganki a wannan live, su ganki a wannan live.
Jarumar Kannywood Umma Shehu ta bayyana abin da ta sani game da rashin lafiyar Maman Bintalo ta shirin Labarina, wato Zee Diamond. A cikin wani bidiyo da jarumar ta fitar, ta kalubalanci jaruma Zee Diamond game da rashin bayyana abin da ta samu ga masana'antar Kannywood da kuma al'ummar gari. A cewar ta, ya kamata jarumar ta fito ta bayyana dukkan gudunmawar da ta samu, sannan ta bayyana abin da ake buƙata a halin yanzu. Idan ba haka ba, za a ringa ɗaukar rashin lafiyar tata a matsayin ƙarya da kuma neman kuɗi.
Salamu alaikum, ina muku kowa fatan alkhairi. Zee Diamond, wurin ki na zo. Na zo ne idan baki shawara. Wallahi Zee Diamond, kowa bai san halin da kike ciki ba, ke kaɗai kin fi kowa sanin wani hali kike ciki. Ina so ki sani, idan 'yan Kannywood ba su taimake ki ba, bai kamata ki ji haushi don ba su taimake ki ba. Saboda menene? Ita kyauta da kike kallanta niyya ce, babu dole. Niyya ce. In kuma ba su baki ba, karki blaming ɗinsu, saboda ba kowa ba ne ya iya kyauta. Ina so ki gane Zee. Wasu ma suna ganin ciwon da kike, wallahi tallahi ba gaskiya ba ne, because su ganki a wannan live, su ganki a wannan live din. Na yadda ni ba zan iya convincing kowa da kowa ba. Ni nawa ina tunanin kin zo ki having fun ɗinki ne, kila in ke shiga live kina ɗan samun relief. To ina so ki sani, duk abin da kika samu a media na taimako tun last year, ina so ki gane cewa ya kamata ki ɗaura domin jama'a su san kin samu alkhairi, abin da kike nema kin samu, abin da ya rage kuma kaɗan ne. Ba kya ɗora abin da ya rage miki abin da kike so ki samu. Kuma abin da ya fi dacewa da ke shine ki rinka faɗin wane ya ban kaza, wane ya bani kaza, yanzu saura kaza. Idan kina ɗora abin da ya rage miki ki samu a treatment, wallahi a media ma wani zai iya sacrifice ya biya miki. Kin sai da gidanki, kin sai da shagonki, kin sai da motarki, maybe kuɗin da kike so ki haɗa har yanzu bai cika ba. To ki gane, idan bai cika ba, kika nuna wa media ga fa abin da nake nema, yanzu na samu kaza, saura kaza, wallahi akwai wanda zai raising abin da ya rage ya miƙa miki. Kin ga kin samu sauƙi. Mutane kuma suna zagin yan uwanki. Ya kamata ki fito ki gaya wa mutane yan uwanki ko sun taimake ki ko ba su taimake ki ba, wannan ba bincike nake yi ba, amma ki daina ba da room ana zagin yan uwanki. Akwai wacce ta fito ta yi magana akan a taimaka miki, wallahi wallahi ta fito tana maganan cewa ciwon ki ma ta fito a taimaka miki, amma an bi ta DM an ce ƙarya kike yi. A nan media na ji. Akwai mutane da yawa kuma a Kannywood da suka taimake ki. Wallahi wallahi ko 20,000 mutum ya baki, iya abin da ya niyya kenan, ba za a zage shi ba, ba za a zage shi ba. Aikin ki miliyoyi yake buƙata, ba wanda duk Kannywood zai iya cire wannan zunzurutun kuɗin ya baki. Ki daina ma sa ranki a yan Kannywood za su baki, sun yi iya bakin ƙoƙarin su. Wannan kyautata mikin da suka yi, babu wanda ya forcing ɗinsu, su suka yi niyya. Amma dan Allah dan Annabi, dan Allah ki ringa nuna wa duniya ga abin da kike nema, ga abin da kika samu. Kar ki manta fa, Anti Fauziya D Suleiman ta biya miki, ta dora miki bidiyon ki na neman taimako. Kuma ni ban taba ganin Fauziya D Suleiman ta ɗaura abu a media wallahi mutum bai sami yadda yake so ba, saboda kowa yana mata kallon mace mai gaskiya. Kamar Mansura Isa mata miki ko na dai manta. Mutane sun dan neman miki taimako yan Kannywood, ba kowa ba ne yake da ƙarfi. Dan kin wa mutane wahala, karki expecting za su biya ki. Aiki kika yi, kuma da aikin da zaki yi ba wanda ya isa ya sa miki kyamara sai ya biya ki. Kin ga kun taimaki juna ne wannan. Amma wallahi tallahi dan yan Kannywood ba su baki kuɗi ba, wallahi wallahi karki fushi da su. Kyauta niyya ce, sai wanda Allah ya ba mu iko yake yi. Don haka dan Allah dan Annabi ki rage fitowa media kina nuna irin abin zafin ciwon da kike ji. Ki roki Allah ya baki mafita. Wallahi tallahi kuɗin da kike, na san kina an san magani, kin gaya min alluran da ake miki, kin ce wata da ta kai 300,000. Amma ina so ki gane, a nan Najeriya kike yi, ba ki riga kin fita kin karasa kin nemi maganin ba, kina nan cikin Najeriya ne. Amma ina so ki gane cewa idan kina dora ga abin da na samu, ga abin da ya rage mu, wallahi wani sai ya kalla ya tura miki abin da ya rage. Amma babu wanda za kike gaya mawa ga abin da ya rage, ga abin da ki daina bari kina ba da room a zagi mutane. Wasu suna zagin yan uwanki, wasu suna zagin Yan fim. Kuna tabbata maybe, ban sani ba, kila yan fim yan uwankin sun miki iya bakin ƙoƙarin su, ban sani ba. Saboda menene? Dan girman Allah ki bari, ki daina ba da room a zagi yan fim.